أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 6 ga watan Sha'ban shekara ta 1442, da kuma shi ne zuwa da 20 ga watan uku miladiya ta 2021. Ci gaba karatun littafin Ashama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya bata mun ɗauko hadisin Umar dan Khattab wanda yake magana akan shawarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu na cin ‘ya'yan zaitun da kuma shafa man zaitun. Muhammad Tirmidhi ya ce haddasana Yahya ibn Musa قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب قال. عمر بن الخطاب sahabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda mun karanta tarjumar sa doguwa satin da ya gabata, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu zaita. Manzala ya gaya wa al'ummarsa cewa mu dinga cin azait, mai. Anan kul yana ga zama da ma'anan ishrab, ku dinga shan man zaitun. Amma babu laifi a lugar Larabci abin da zaka ci shi a ce ka sha, kuma babu laifi abin da ka sha shi a ce ka ci. An gane? Kamar yadda Allah madaukakin sarki lokacin da yake ba mu kissa Talut da Jalut, Allah ya ce faman shariba minhu falaysa minni, wanda ya sha wannan ruwan, wannan kogin, bai tare da ni. Wa man lam yat'amhu, sai ya ce amma wanda bai ci ba, kenan wanda bai sha ba ne, fa innahu minni, to shi yana tare da ni. Kaga ci ya zo da ma'anan sha, ya zo da ma'anan ci, ya zo da ma'anan sha, sha ya zo da ma'anan ci. Allah ya sa mun gane bambancin. Da haka Balarabe na iya ce maka na ci abu, yana nufin ya sha ne, kuma ya sha yana nufin ya ci, kamar da ita wannan aya ta nuna. Da kullu zaita a nan shine ishrabu zait, ku sha man zaitun, wadda hinubihi, sannan ku dinga shafa shi kuma a jikinku idan za ku shafa mai. Fa innahu min shajaratin mubaraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda yana daga cikin itaciya mai albarka. Mun faɗi dalilin da yasa aka ce mata itaciya mai albarka, saboda ta fito ne a waje da yake da albarka, shine Palestine. Anan ta fito saboda Palestine ana cin shi Baitul Maqdis, waje inda daki tsaftatacce yake. Da aka mun faɗi cewa tana rayuwa ne yawanci ana sanin ta wajen Isra'ila da wajen Palestine da wani ɓangaren Lebanon da kuma Syria. Yawanci a nan ina shi abin itace zaitun ke fitowa, yawanci nan tafi fitowa, nan tafi yawa. To satin da ya gabata mun fara cire wasu daga cikin fa'idoji da malaman musulunci da kuma malamai masana itace da suka yi bincike suka gano a cikin ita wannan mai mai albarka na man zaitun. Mun faɗi cewa abu na fari shine ana yin amfani da ita a babin girki, kuma ana amfani da ita a babin haɗa salak da ake cin abinci da shi. Sannan mun faɗi cewa tana da kala-kala har uku. Akwai ordinary zaitun wanda ake ce mishi normal zaitun, sannan akwai kuma virgin zaitun wanda muka ce yana ɗauke da oleic acid 2%, sannan kuma extra virgin zaitun shi kuma ɗauke da oleic acid ne 1%. Wanda muka ce shi ordinary zaitun ko normal zaitun yana ɗauke da 3.3%, daga 3 zuwa 3.3% na oleic acid. Da mun faɗi cewa shi yake da wannan effect na mai da mutum baki, galibi da mutum yana shafa yana zama baki, to wannan ne yasa yake zama baki. Abu na uku muka ce tana rage kitse. Wannan kusan duk masana sun tabbatar da wannan, daga malaman musulunci da kuma masana itace da masana tsirrai sun tabbatar da cewa yawan amfani da man zaitun yana rage wa mutum yawan cholesterol, yawan kitse da ke jikinsa.
Abu na huɗu da za mu ɗora a kai shine, malamai sun tabbatar da tana mai da kumburi. Duk lokacin da aka samu kumburi a waje, idan ana shafa zaitun a wannan waje, yana mai da wannan kumburin. Da ko kuraje ne suka damu mutum, idan ana shafa man zaitun, kurajen na komawa. Sannan suka ce duk lokacin da aka samu kumburi na tsakanin yatsu, idan yanzu misali mutum ya samu cin ruwa a kafa, za ka samu tsakanin yatsun ya tsage kuma waje za ga ya ɗan kumbura. Idan mutum yana shafa man zaitun a wajen, da ikon Allah yana warkewa, kumburin ya koma kuma ciwon ya warke. A wasu daga cikin masana na ganin cewa ana iya haɗa shi da yawu, za ka haɗa da yawunka da man zaitun, sai ka dinga sawa a wajen, yana taimakawa wajen ya warke da wuri. Shi yasa duk masana sun tabbatar da babu ciwon da yake warkewa da wuri sama da ciwon da aka ji shi a baki. Yanzu idan kana shan mangwaro, garin lashe abin da ke jikin mango, abin da ke jikin wuka na mangwaro, sai harshen ka ya tsage. Kamun ka ce zuwa an jima gobe za ka samu ya warke. Ba ciwon da yake warkewa da sama da ciwon da yake faruwa a baki, saboda yawu yana da sinadarai na healing effect, yana da sinadarai da suke sa ciwo ya warke da wuri. Da haka duk wani ciwo da ya shafi kumburi, idan ana yin amfani da man zaitun, yana janye wannan kumburin ya koma daidai. Wanda yasa na ce malamai sun ce idan mutum ya samu pyelonephritis, yana musamman a zamanin yanzu da muka shigo zafi, idan mutum ya samu kumburin koda, lokaci ka ji kwiɓin ka yana riƙewa, ko bayan ka yana riƙewa, ko ka ji cikin ka yana kullewa, to idan kana amfani da man zaitun, ko da ka ji zafi ta kumbura, idan kana amfani da man zaitun, da ikon Allah yana mai da wannan kumburin. Sannan bincike ya tabbatar da man zaitun ganyensa yana saukar da hawan jini. Shi a babin control ko kuma saukar da hawan jini, malamai suna cewa ba man aka fi so mutum ya sha ba, an fi so ya amfani da ganyen. In ma mutum ya amfani da ganyen, ɗanyen ganye, ko kuma ya busar da shi a inuwa sannan ya amfani da shi. Yadda ake amfani da ɗanyen ganyen shine ana iya kirɓa shi, a sa shi a turmi, sai a kirɓa shi, sai a ƙara mai ruwa, sai a mutsike shi, sai a dinga shan ruwansa. Hanya ta biyu kuma ana iya blending ɗinsa, a sa shi a blender a markaɗa shi, da aka markaɗa a sa mai ruwa, sannan sai a tace a dinga sha. Sannan kuma ana iya dafa shi ma. Galibi malamai da suka san harkokin magunguna na musulunci ko magunguna da suka shafi tsirrai suna cewa ba kowane magani ko kuma galibin magunguna da ake amfani da ganye ba fi san a dafa su ba, saboda duk lokacin da aka dafa ganye da yake ɗauke da sinadarai na magunguna a jikin shi, wannan dafawar da ake yi wani lokaci yana sa wasu sinadaran su ƙone. Da haka sai zama abin da ake buƙata da zai maka magani a dafawan wani lokaci sukan ƙone. Shi yasa malamai suka ce ba a fiye son a dafa magani ba. In kuma za a dafa, an fi so a masa a turara shi, ba dafa shi za a yi ba, a turara shi. Kenan a samu wani babban tukunya, misali ga mutumin da yake fama da hawan jini, sai ya samu babban tukunya, sai ya zuba ruwa kaɗan a cikin wannan babban tukunyan, sai ya samu kwano ƙarami ko ƙaramar tukunya ya sa a cikin wannan babban tukunyar, sai ya zuba ganyen zaitun din a ciki, sai ya zuba mata ruwa kaɗan, sannan sai ya bar ƙaramin tukunya ko ƙaramin kwanon da yake cikin wannan babban tukunya a buɗe, sai ya rufe babban tukunyan shi kuma. Da haka lokacin da ka sa wuta, wuta yana tafasa ruwan da yake cikin wannan babban tukunyan, steam ɗinsa kenan, raɓarsa zai dinga shiga cikin wannan ƙaramin kwanon ko ƙaramin tukunya da ganye yake jiki, to zai dafa shi. To dan ya dafa shi, duk abin da yake jikin shi sinadarai, ikon Allah ba za su ƙone ba, saboda an samu ruwa a tsakaninsa, sannan ga kwano a tsakaninsa, sannan kuma yana cikin wani ruwa. Da haka wannan steam, wannan rabar da za ta dinga shiga cikinsa, ita za ta dafa shi. Da haka sinadaran shi ba za su ƙone ba, su lalace ba. An gane? Wasu daga cikin masana suna ganin cewa idan lokaci za a yi amfani da ganyen zaitun wajen magance hawan jini, idan misali hawan jini ya tsananta, kamar hawan jinin da bai sauka, to ana iya haɗa shi da soɓo, sobaro da muka sani, wannan ganyen soɓo ja. Ana haɗa ganyen zaitun da soɓo da kuma garin goruba a dafa su a tare. Idan aka dafa, galibi ana so a dafa shi a ruwan da bai wuce lita 2 ba. Idan aka dafa sai a tace, sai mutum ya dinga sha da safe bayan ya ci abinci kofi ɗaya, da rana bayan ya ci abinci kofi ɗaya, da daddare bayan ya ci abinci kofi ɗaya. Gobe sai a sake dafa wani. To da ikon Allah malamai suka ce duk hawan jini da ke damun mutum, da ikon Allah zai sauka. Sannan akwai lokacin da akwai wani abin da malamai suke ce masa induce, kama a likitanci ana ce mishi pregnancy induced BP. Kenan hawan jinin da sanadiyar ciki ya zo ya samu mace.
Asali da bata da hawan jini, amma idan ta samu ciki, to wannan cikin da ta samu sai ya sa saboda canji, wani canji da samu na hormones a jikinta, wasu sinadarai da sabbi suka faru saboda zuwan wannan ɗan, shi ma yana buƙatar wasu abubuwa, ita ma tana buƙata, to wannan zai iya sa hawan jininta ya hau. To mace da take fama da pregnancy induced BP, kenan hawan jini da sanadiyar ciki ta ya samu, to idan tana amfani da ganyen zaitun da garin goruba da kuma soɓo, ana haɗa shi waje ana dafawa, da ikon Allah yana saukar da wannan BP insha Allah. Sannan malamai suka ce yana aiki wajen hana ƙwayoyin cuta girma a jikin ɗan adam. Duk lokacin da mutum yake fama da matsala a fatarsa ko a cikin cikinsa saboda wani aiki da ƙwayoyin cuta kamar bacteria ko fungi suka yi, idan yana yawan shan zaitun, da ikon Allah yana taimakawa wajen fitar da wannan ƙwayoyin cutan. Har ma masana kan ce idan aka samu mutumin da yake fama da yawan tsutsar ciki ko matsatsiku ko cucaka ko kurga, su mai na abubuwan kuwa ba wani ina ga zai san shi rawa, ka san su ko matsatsiku, cucaka, kurga.
Hausan naka ne ni ko Hausan ne kamar da ni gaba gida.
Eh, amma ka san kurga ai?
Hausa ne ba?
Cucaka fa? Oh, to idan yaro zaka ji na cewa duwawunsa yana masa mintsina, duwawun yaro na mintsininsa, yana ta sa hannu a duwawunsa. Eh, a da wani lokaci tsofi za ga suna kwantar da yaro, su buɗe duwawun yaro, su sa leda, ga suna cire wani abu haka ƙanana ƙanana ƙanana, shi yake mintsinin yaron. To idan aka samu man zaitun, kafin a ba wa yaro komai ya ci, kafin ya karya, a ba shi man zaitun. Ko babban mutum yana fama da wannan matsalar tsutsan ciki ko yana fama da wannan matsalar na ƙaiƙayin dubararsa, to idan kafin ya karya da safe ana so ya sha man zaitun cokali ɗaya babba. Masana suka ce idan ya sha wannan cokali ɗayan ba zai karya ba sai bayan awa ɗaya. An gane? Malamai suka ce ba zai karya ba sai bayan awa ɗaya. Kafin nan wannan man ya bi tumbinsa, ya bi hanjinsa, zai zo sauko. Wani lokaci idan ka zo mutum na tsarki, zai dinga jin ma yana taɓa man a hannunsa. Kamar yadda ka san dai wannan man da ake sha idan mutum na fama da constipation, ba kuma mai da ake bayar asibiti ana sha ba na wannan ga na san sunan shi ba, eh, fari za a gan shi kamar mai hakan nan. Eh, to galibi yadda ka san wannan man liquid paraffin, yau yadda ka san aikin liquid paraffin, to zaitun ma haka yake wannan aikin. Da haka zai dinga softening hanyar da bayan gari zai dinga fita. Shi sa masu matsala, masu fama da matsalan constipation, ka zo kana bayan gari da kyar, kana bayan gari kana kuka, kana bayan gari kana hawaye. Idan ka fara jin bayan gari suka dinga tsukewa, idan kana shan man zaitun kamun ka ci abinci, da ikon Allah hanyar za ta yi laushi. Ko kana tsarki ma za ka na jin man zaitun din a hannunka. Yasa suka ce na taimakawa wajen kwashe ƙwayoyin cuta. Sannan ga mutumin da yake fama da idan ya zauna dubararsa na masa kaikayi, to idan na shafa man zaitun a wajen, yana sa a hannunsa yana shafa man zaitun ciki, da ikon Allah ana samun sauƙi. Sannan yana taimakawa wajen mayar da division na cells wadda su suke kawo kansa. Lokacin da mutum ya samu kansa, ciwon kansa rarrabuwa ne, haifuwa ne da cells, kenan ƙwayoyin halittar jiki suke a jikin ɗan idan ya zama pattern na division din ya zama bai da regularity, kenan ya zama wani kala, ya haukace. Abinda jikin yake buƙata don ya girma, cells suna multiplying ne gwargwadon abin da jiki yake buƙata don mutum ya girma. To wani lokaci idan har ya zama wannan abin da ɗan adam ke samarwa na sinadarin ƙwayar halittar ta girma ya yi yawa, to wajen sai fara yin ciwo. To shine abin da ake cewa kansa. A Hausa ana ce mishi daji, an gane? Shi ake cewa daji, kansa. To duk lokacin da mutum ya samu wannan, musamman malamai suka ce ga mata da suke fama da kansan mama, to idan mace tana yawan shan man zaitun kuma tana shafawa inda ya samu wannan matsalar, to da ikon Allah ciwon yana warkewa. Sannan akwai tin. Tin shine marke, itacen da ake girki da shi, marke, mun san marke ai. To wani lokaci idan har kansa ta fito waje, ya zama ciwon yana wari, ko kansan ya fasa wa mace nono, ya zama ciwon yana damunta, ana iya samun marke a daka shi. Idan aka daka sai a hada da man shanu, sai a hada da man zaitun. An gane? Idan aka hada marken a daka garinsa, a hada da man zaitun, sai a hada shi da man shanu, A dinga shafa a wajen, da ikon Allah yana magance matsalar wannan kansa da ke faruwa a waje. Sannan idan har kuma kansar tana daga ciki ne, ta ciki take, suka ce ana iya samun marke a haɗa shi da jarkanwa a dafa. Idan za a sha, a dinga zuba man zaitun a ciki, ko a dafa shi marken da ganyen zaitun a dafa su tare da jarkanwa, mutum ya dinga sha, da ikon Allah yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin kansa da ke cikin jikin mutum. Sannan idan aka samu mutum na mai fama da matsalar ciwon wuya sanadiyar kwanciya mara kyau da ya yi, lokaci akan samu daskarewar jini saboda yanayin kwanciya da mutum ya yi mara kyau, a lokaci jini na daskarewa, ko kuma lokaci idan mutum ya juya wuyansa da wuri a lokacin da kasusuwan ba su samu matsaya mai kyau ba, wani lokaci wuya yakan yi kara, sai mutum ya wuyan ya makale ko yana masa ciwo, ko kuma zai iya juyawa wani gefe, wani gefe ba zai iya juyawa ba. Suka ce ana iya samun man zaitun ana shafawa a wajen, da ikon Allah yana taimakawa wajen warkar da wannan sankarewar wuya. Da ko da zafi mutum ya kwanta wuyan shi sankare, idan ana shafa man zaitun yana taimakawa wajen warware sankarewar wuya. Sannan haka ne suka ce ga mutumin da yake fama da ciwon kai, ciwon kai, malamai suka ce idan ya samu man zaitun yana sha a ruwan zafi da safe, musamman ga mutumin da ke fama da matsalar migraine, ciwon kan da bai jin magani, ko ciwon kai da yake zuwa as a result of stress, saboda yawan ƙarancin hutu ko ƙarancin bacci ko gajiya, idan mutum ya tashi da safe ya samu ruwan zafi ya dinga zuba man zaitun yana sha kamin ya ci komai, sai yana shafa man zaitun a kansa, da yake Allah yana taimakawa wajen warkar da ciwon kai. Hakan nan suka ce da aka samu mutumin da yake fama da ciwon baya, ciwon baya, abubuwa da yawa malamai sun bincika sun gano abubuwa da yawa yakan kawo ciwon baya, kamar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad juz'in sa na 3 ya magana akan abubuwa da yawa da suke kawo ciwon baya. Da haka haka ne idan mutum na fama da matsanancin ciwon baya, in dai ba faɗuwa yayi ba, malamai suka ce in dai ba faɗuwa yayi ba, ko ba accident ne ba, ko ba bige shi aka yi ba, ciwon baya haka ya faru saboda zuwan wani abu bako da ya zo ya samu jikinka, ko wani abu da jikin yake buƙata ya zama yanzu babu shi, to idan ana shafa man zaitun, da ikon Allah yana taimakawa wajen magance matsalar ciwon baya. Sannan ga mutumin da yake fama da matsalar ciwon zuciya, ciwon zuciya ya zama zuciya tana yawan kullewa, tana yawan ciwo, suka ce idan mutum yana tafasa ganyen zaitun yana sha, galibi ga mai fama da ciwon zuciya suka ce ba fiye recommending masa ya dinga shan mai ba, saboda galibi wani lokaci man yana zuwa kuma ya dame shi nan ma a cikin zuciyar, saboda galibi aka sa mutumin da yake fama da ciwon zuciya baya sa abu mai mai. To suka ce a nan an fi so mutum ya samu ganyen zaitun ya tafasa ya dinga sha, ya dinga sha da safe da ranar da yamma, in Allah yana taimakawa wajen magance ciwon zuciya. Hakan nan suka ce mutumin da yake fama da matsalar stroke, mutumin da yake fama da matsalar shanyewar wata gaba a jikinsa, ko shanyewar hannu ko shanyewar kafa ko wani ɓangare na jikinsa, matuƙar yana yawan amfani da man zaitun yana shafawa, da ikon Allah ana iya samun sauƙi wajen jijiyar da da ba ta responding idan an soke ka da abu ko an caka maka abu ba ma ka ji kwata-kwata. To idan kana yawan shan man zaitun ko kana shafa man zaitun a wajen, da ikon Allah yana dawo da activities, yana dawo da respond da da jijiyoyin ba sa yi a jikinka, respond da da ba sa yi idan wani abu ma ya taba ka ko ka ƙone ko an caka maka allura da idan baka ji, idan kana yawan shafa man zaitun yana taimakawa wajen jijiyoyin da suka kandare ko suka bushe ko suka daskare ko suka makale ko suka dina aiki, yana taimakawa wajen softening, zai sa su yi laushi. Daga nan kuma in Allah da suna iya fara aiki, ana iya samun sauƙi. Kuma sannan gaɓoɓin da ba sa lankwasuwa, in Allah da su ma ana iya samu suna lankwasuwa. Sannan aka ce ga mutumin da ya ƙone ko mutumin da ya karye da aka yi gyara sai wata gaba ko wani kashi ya makale a waje ɗaya, suka ce na ma idan shafa man zaitun, ko jijiyar da aka yi aiki ko jijiyar da ta tsinke aka hada ta sai zama wata tsayar da wata gaba, idan ana shafa man zaitun a wajen jijiyar da iko Allah tana yin laushi, sai gaba ta fara aiki gwargwadon hali. Sannan ga mutumin da yake fama da matsalar blood pressure, shine hawan jini, abin da muke cewa da Hausa hawan jini, suka ce yana taimakawa wajen controlling bayan yana magance hawan jinin. To yawan amfani da man zaitun ya taimaka wajen controlling na karan kanshi pressure din. Da akwai lokacin da dalili yakan iya sa pressure ta hau, pressure ya hau, wani lokaci yakan sa ko pressure. So yanzu kamar misali, ko da baka da hawan jini, idan aka yi zafi, aka gabza zafi da tsakar rana, aka gwada muka za a yi samu ya hau. Wannan ya faru ne saboda yanayin zafi da jikinka ya ɗauka. Wani lokaci mutum bai da hawan jini, zazzaɓi idan ya tsananta a jiki suna sa hawan jinin shi ya hau. An gane? Wani lokaci damuwa tana sa jininka ya hau, wani lokaci wani ciwo a jikinka na iya sa jininka ya hau. To suka ce idan aka samu man zaitun yana iya, idan mutum ya sabar wa kanshi shan man zaitun Ko shan ganyen zaitun yana taimakawa wajen regulating na blood pressure sa a lokacin da ake buƙata ya hau, da ikon Allah ba zai hau ba, ko lokacin da kuma jini zai iya sauka, to in da ikon Allah ba zai sauka, musamman a lokacin sanyi. Sannan yana taimakawa wajen hana ƙwarnafi da magwas. Kuma mutanen da Ubangiji yakan jarrabe su da ƙwarnafi da magwas, da za ka samu idan ya ci abinci, musamman ko ya sahur, za ka samu ya tashi da safe ga yana ta wani gyatsa mai wari, ko yana yin magwas, yana yin wani abu mai gas yana damun shi. To duk mutumin da yake fama da irin wannan, suka ce abin da yake kawo shi yawanci shine ka ci abinci ka kwanta baka motsa jiki ba. Masana kamar Ibn Qayyim ya wayannan maganganun da malamai da suka rubuce rubuce akan Atibun Nabawi, kamar mai littafin Atibu fi Islam al-Asal Ashab, sun yi maganganu kan wannan cewa idan aka samu mutum yana ya sabarwa kanshi daga gari ya waye, ko kuma idan zai kwanta bacci da daddare, mun tashi a karatu 9, 10, 10:30 za ka kwanta, sai ka lori tuwo, kana loda kuma a wajen za ka kife ka kwanta ka yi bacci. To wannan rashin samun complete digestion, saboda jikinka ka kwanta ka yi bacci, sinadaran da suke aiki kamar su hydrochloric acid su ma su kwanta su fara, za su aikin su zai ragu. To wannan yakan sa abincin da yake cikin cikinka yadda zai samu riɓewa ko yadda zai samu dagargajewa ba zai samu ba. To sai sa idan ka tashi, abincin a cikin cikinka zai dinga kumbura yana sake iska, zai dinga kumbura yana sake iska, saboda bai samu dagargajewa mai kyau da yake buƙata, bai samu complete digestion ba. To wannan yakan iya kawo magwas. Wannan shi ne ma abin da muke da tusa a yi. Idan ka ji bayan gari ya dame ka, to bayan garin ka ne ya ja iska. Daga lokacin da bai samu ya fita ba, idan kai tusa yake kuma ka je ka daina jin bayan garin. Ba baya nan ba ne, yana nan ai. Bayan garin yana nan, amma kawai iska da take jikin shi ne ya sake da haka sai ya zama pressure ta ɗan yi sauƙi. Da haka suka ce idan mutum yana yawan amfani da man zaitun, da ikon Allah yana taimakawa wajen magance matsalar ƙwarnafi da ikon Allah. Sannan ga masu fama da matsalar ciwon siga, matsalar ciwon siga, suka ce man zaitun yana taimakawa wajen rage ciwon siga, amma kafin ya maka aiki shine sai ya zama siga ciwon sigan bai kai type 2 and type 3 ba. Muna da ciwon siga kala uku: akwai type 1, akwai type 2, akwai type 3. To ciwon siga da yake matakin farko, type 1, suka ce man zaitun yana da aiki mai ƙarfi a kansa, musamman idan mutum yana iya daurewa ya sha 15 zuwa 20 milligrams per day. Yana iya shan zaitun da ɗan yawa haka, musamman da ka auna wannan 50 mils, wannan roban da take zuwa yawanci kamar haka, akwai 15, akwai 15 mils, akwai 10 mils. Idan kana shan 15 to 20 mils per day a rana, da ikon Allah yana taimakawa wajen rage matsalar ciwon siga. To duk da ma sukan ce idan ana so ciwon siga ya sauka sosai, idan za a yi magani da zaitun, dole mutum sai ya kiyaye abin da zai dinga haɓakar da shi siga, dole. Sannan kuma dole mutum zai dinga motsa jikinsa, dan motsa jiki yana taimakawa wajen narkar da siga. Sannan abincin da mutum ke ci yana taimakawa wajen ƙara haɓakar da siga a jikinsa ko kuma rashin haɓakar da siga. Sannan kuma mutum ya dinga amfani da, galibi suka ce, ɗanyen kaya. Ko da kana shan man zaitun, ana so ka dinga ci irin su yalo, su gauta, amma karas baya ciki. Suka ce saboda shi karas shugan shi yawanci yana nan, kuma sannan bai promoting indigestion kwata-kwata. In ka ci karas baya taimakawa wajen dagargaza abinci a jikinka. Shi haka yake, yawanci yana zaune ne waje ɗaya, bai taimakawa wajen promoting indigestion shi karas. Shi yasa suka ce yawanci amfani da ɗanyen kaya, ɗanyen abu kamar su ganye-ganye, kamar su salad, kamar su cabbage, kamar su gauta. Dan bincike ya tabbatar, binciken masana ya tabbatar da a cikin kayan da muke ci, kayan marmari, ba abin da yake saukar da ciwon siga ma sosai, suka ce irin gauta, irin yalo, afwan, yalo. Duk mutumin da yake da ciwon siga yana yawan cin yalo sosai, da iko Allah ciwon siga ba zai dinga tayar masa hankali ba. Da iko Allah ba zai ke tayar masa hankali ba. Mun gane? Musamman ma suka ce na matakin farko, type 1. Sannan yana taimakawa ga mutanen da kuma ba su da, suke da ƙarancin siga. Nan ma kuma idan mutum yana fama da ƙarancin siga, to yawan amfani da zaitun kuma yana taimakawa ga wanda yake da ƙarancin siga, kuma ya regulating na blood sugar sa, ya zama ya daidaita yadda jikin zai yi amfani da shi. Sannan yana taimakawa wajen samar wa ƙwaƙwalwa aiki mai kyau. Wannan wani abu ne mujarrab, malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce kai, kaman a cikin littafin Tarikh Baghdad na Imam Baghdadi ya yi magana kan cewa idan mutum yana yawan amfani da man zaitun, yana da matsalar nauyin ƙwaƙwalwa. Akwai da zaka samu shi kwakwalwarsa ba ta ja sosai, ana za a ta masa abu bai gane ba, sai can daga baya zai zo ya gane, yana da fahimta kaɗan kaɗan.
To dukkan mutumin da ya zama ya sabarwa kanshi shan man zaitun, yana taimakawa wajen buɗa masa ƙwaƙwalwa. Amma shi ya za a sha shi? Suka ce idan ana so, idan mutum yana da fama da matsalar ƙwaƙwalwa, yana so kwakwalwar shi ta buɗe, hadda take zama, yayi ilimi sosai, ke gane abu da wuri, zai ringa shan man zaitun kafin ya ci komai da safe. Sannan idan zai kwanta bacci da daddare ƙarshe, to ana so ya sha man zaitun. Dole ya zama abin da zaka fara sha da safe kamun komai ya shiga cikin ka shine man zaitun. Sannan abin da zaka ci da daddare ƙarshe kuma shine zama man zaitun zaka sha sannan ka kwanta. Yana taimakawa wajen buɗe ƙwaƙwalwa da haskaka maka abin da da baka iya ganewa, da kuma sa ƙwaƙwalwarka take gane abu da wuri da ikon Allah. Yana taimakawa musamman ganyensa wajen magance matsalar H. pylori, Helicobacter, wannan ƙwayar cuta da take jawo, take haɓakar wa mutane ciwon ulcer. Yanzu kan ma ciwon ulcer ma ya zama ma kayan ado ba, da wanda yake da ulcer ma da wanda bai da ulcer ma, kawai kowa ma yanzu yana da ulcer ne ba. Eh fa, ulcer ta zama kamar wani fashion ne yayi. Kuma sannan wani abin da zai baka mamaki, mutum za kuma da shi zai lodi dan wake. In ya gama cin dan wake, a saman masa jinja mai yaji ya sha. Duk lokacin bai da ulcer fa, amma daga Sha'aban ya zo sai ya ce ba na cin dan wake fa, ina da ulcer. Sha'aban ya zo, yanzu daga Sha'aban sai wani wata, saboda yana so wai kare azumi wai. Haka mata ma, daga mace tana cin yaji tana komai, daga azumi ya wuce ta warke, amma daga azumi ya wuce ce wallahi ulcer, zuciya na zafi, ciwo, ulcer, dan kace shi azumi ne. Allah ya sa mun gane. Akwai da kuma daga taji an yi rana sosai ne. Shi daga taji ka san yunwa ta yunwa, zuciya ta kulle ai. Idan yunwa ta yunwa za ta zuciya ka ta kulle. Shi zuƙar sana ya tashi, ulcer na ya tashi, sai da ajiye azumi. Eh fa, tana da ulcer. Kuma duk zaka samu wani fa duk Allah madauki sarki ya sani ba ulcer bace, ko wani dai wahala azumi ne bai so. To amma idan ya tabbata mutum yana da wannan H. pylori, ita ce bacteria da take promoting din ulcer ko take engineering din ulcer, duk mutumin da yake fama da matsalan ulcer, da ikon Allah suka ce idan yana samun ganyen zaitun, ganyensa, ya samu bagaruwa namu na gida, bagaruwa da yake tana da property na gum, tana da gum property. In ka same ta ka daka ta bagaruwa da 'ya'yanta da bayanta da komai, ka hada da ganyen zaitun ka daka, ka dinga tafasawa. In ka tafasa kamar kofi 3 da safe, zaka zuba kamar cici spoon ne a ruwa kwaf 3. Da safe ka sha kwaf 1 da madara kamun ka karya, da rana ka sha kwaf 1 da madara kamun ka ci abinci, da daddare ka sha kwaf 1 da madara kamun ka ci tuwon dare. Suka ce da ikon Allah wannan gam da yake jikin bagaruwa namu na gida yana zuwa yayi cutting, kamar yaje shimfiɗa kan hanjin naka ko kan timbin naka. Idan kana fama da duodenum ulcer ko stomach ulcer, zai je shimfiɗu ne akan wannan timbin naka da yake na da gum, ta yadda ko da abinci ya zo ba zai jira akan timbin ka kai tsaye ba, lantana ya cutar da kai. Sannan wasu malamai suna ganin cewa kuma ana iya daka habbatu sauda, ko a samu niƙaƙƙen habbatu sauda, a haɗa da zaitun, a zuba a cikin zuma, garin zuma, a samu zuma, a samu garin zaitun da garin habbatu sauda, a zuba a cikin zuma. Idan mutum ya tashi da safe kamun ya ci komai ya sha cokali ɗaya. Idan zai kwanta da daddare ƙarshe ya sha cokali ɗaya. Yana taimaka shi ma wajen magance matsalar ciwon ulcer. Allah ya sa mun gane. Da haka zaitun na da aiki sosai akan matsalar ulcer. Sannan kuma idan mutum yana da matsanancin migraine, bayan shafawa suka ce idan yana sha yana taimakawa wajen magance matsalan ciwon kai. To amma suka ce idan ciwon kan ya zama baya zafi, kan baya zafi, ciwo kawai yake yi, jijiyar gefe da gefe na tashi, suka ce wannan kuma sai ya ƙara masa da wani haɗi. Za ka samu kanamfari, clove, kanamfari na ma clove ba baba, kanamfari na ma ai su sun kanu ne krimbal ba, grimbal ko krimbal ne, grimbal ba, yau da ji ne ai na zai shiga krimbal, grimbal. Idan aka samu kanamfari za a daka shi ya zama gari, sai a samu garin zaitun, an gane, a tafasa, a dinga sa madara a ciki. Idan ana sha, da ikon Allah yana magance matsalar ciwon kai. Duk yadda kanka ya tsananta da ciwo, in dai kana shan kanamfari, garin kanamfari, ka zuba shi a ruwan zafi, garin zaitun, ka haɗa garin zaitun da kanamfari ka zuba a ruwan zafi, ka sa madara, kana sha su uku a rana, da ikon Allah duk yanayin ciwon kai da ke damun ka, in Allah da ana samun sauƙi. Ko ya warke duka ko kuma ma ya barka, ko ya warke duka ko ya sauƙi, da ikon Allah ana samun sauƙi matuƙa da gaske. Allah ya samu gani. Sannan yana taimakawa wajen rage katon ciki. Akwai mutum da za ga Allah masa ya masa baiwa, masha Allah, Allah ya bashi katon ciki.
Eh, amma mu yanzu anan kaga muna gani kamar wani abin burgewa ne fa. Malamai da suka rubuce rubuce kan magungunan musulunci suka ce duk wanda ya ga cikin shi yana zama ƙato, yana tafiya yana turo shi, abin burgewa, ka tausaya masa. Eh, za ka yana idan kuna magana yana ganin kamar abin burgewa ne, ana magana na shafa ciki, na samu lafiya ne. Ka samu cuta ne, ba lafiya bane ai, cuta ne ai. Akwai lokacin da zai dame ka wannan tumbin, akwai yana zuwa lokacin idan kana ƙarancin shekaru ne, kana ganin kamar abin burgewa ne, kana da katin ciki kana shafawa, ai na samu lafiya ne, na samu lafiya ne. Wani kuna ganin shi yana tafiya ma turo ciki yake, sun ce ya ne, ce na samu lafiya ne, ya samu lafiya. Eh, ba burgewa bane. Da ga mutumin da yake fama da katin ciki, idan yana yawan amfani da zaitun, idan suka ce shi amma amfani da zaitun kamun ya rage masa tumbi, da mutumin da yake fama da weight, yana ta ƙiba ba lissafi, yana ta lankarwa, ya ta tsagewa nan ɗin shi ta tsagewa, yana ta ƙiba, yana ta tashi kamar farashin yanzu abinci da muke fama da shi a Najeriya, haka yake ta tashi. To shi idan zai yi magance matsalar sa, suka ce dole ya zama kusan komai da zai shiga cikin cikinsa ya kamata ya zama da zaitun a ciki. Idan zai ci abinci ya zuba man zaitun a kai, idan za a yi abinci a dafa da man zaitun, idan zai ci salad a hada da man zaitun, idan ya ci abinci haka da ba zai zuba zaitun ba ya sha bayan ya ci abinci. Suka ce kusan komansa ya zama a inga abu zai shiga cikinsa to ya zama akwai zaitun a ciki. To da haka duk abin da zai yi na so ya shiga cikin jininsa zai dinga tafiya da compound na zaitun, to zai taimaka wajen losing weight ɗinsa. Sannan suka ce idan jikin shi a faffarke, zaka samu idan mutum yana kiba, irin wanda ma ya kiba lokaci ɗaya ɗin nan, ai ka gane akwai da zaka ga lokaci ɗaya ya tashi kamar yeast, za ka ganin ɗin shi ya faffarke ba kyan gani, ka ko mace ga ta haihu ga cikin ta ya faffarke ba kyan gani. Suka ce shi kuma abin da zai yi shine a wannan wajen dan magance wannan matsala ta wannan lankarwa, misalin lankarwa ai shine yayyagiwan jiki din, zai samu man zaitun, akwai aloe vera, ko sai shi wani abu mai bala'in ɗacin nan, ka san shi ne yaro, yana da ɗaci, za a gan shi kore, itacen sai na yin kaya kaya, aloe vera. Idan ka samu man zaitun, idan ka yanka aloe vera, a cikinsa akwai ruwa ai, kusan shi ai yana da ɗaci. To wannan ruwan ake so ka matse. Idan ka matse wannan ruwan sai ka hada da man zaitun, sai mutum yana shafa a wajen, da ikon Allah yana batar da wannan lankarwar. An gane? Yana batar da lankarwa da ke tsatsagewa a jikin mutum, yana batarwa da ikon Allah. An gane? Sannan hakan nan suka ce ko mutum ya ƙone, da ya ƙone sai jikin sai masa wani tabbara tabbara akan nan, ya masa wani map map map, ya yi wani map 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 haka. To shi kuma zai samu man zaitun, zai hada da bakar zuma, zuma bakar saka. Akwai zuma fara ba, akwai zuma baka. Ba magana kan zuma muke balantana mu kawo yadda ake samun farar saka da baka, yadda ake samun wannan. To zai samu bakar zuma, bakar saka, ruwan zuma kenan mai baki, sai ya zuba da man zaitun a ciki ya kwaba, ya dinga shafawa a wajen, duk inda yake da tabbara tabbara jikin shi zai mutu. Suka ce ko mutum yana fama da matsalar kyasbi, mun san shi ai, eczema ba da larabci turanci ba, eczema ba ki masa ba, kyasbi haka ba, eczema yana idan ya hada zuwan man zaitun da bakar zuma yana shafa a wajen, da iko Allah yana magance wannan matsalar kyasbi in Allah ya yarda. Sannan akwai matan da suke fama da matsalar calcium. Zaka samu mace idan tana ta haihu tana shayar da yaro, zaka ga hannunta yana ta makakkalewa haka, ko kuma idan ta yi overbleeding, tana jinin al'ada, ta zubar da jini da yawa, tana rasa compound na calcium a jikinta. To suka ce tana iya yin amfani da man zaitun, amma hanyoyin da za su yi amfani da su shine, tana da hanyoyi da yawa. Hanya na fari, tana iya ta dinga shan man zaitun a cikin abinci tare da abinci, saboda it's rich of calcium. Sannan tana da dama kuma ta dinga haɗa man zaitun da kuka, kuka ta mutu gida, tana da calcium sosai a jikinta. Ta dinga haɗa kuka da zaitun tana tafasawa tana sha, tana zuba zuma tana sha. Sannan idan tana so za ta iya samun madarar shanu, madarar shanu a yi sterilizing, kaga it's rich of calcium, a yi madarar shanu sosai, tana da calcium sosai. Ta samu madarar shanu, da ta samu madarar shanu aka tafasa, sai ta haɗa da man zaitun tana sha, ko ta dinga zuba garin zaitun a ciki tana sha, da ikon Allah yana magance matsalar calcium da mata suke fama da shi. Sannan ga matan da suke fama da yeast, akwai abin da ake ce mishi yeast, wanda wannan yeast asalinsa Growth ne yake faruwa a cikin uterus. Growth wato wani tsiro ne yake faruwa a cikin mahaifan mace. Malamai suka ce duk macen da ga tana fama da fibroid, shine abin da muke ce mishi kaban mahaifa ko, kamun ya zama fibroid asali sai ya zama yeast tukunna. Farko kamar kuraje kuraje ne za su faru. Yawanci yana faruwa ne da macen da ba ta da aure. Galibi kaso 80 cikin 100 yana faruwa ne ga macen da ba ta da aure, saboda mahaifar tana zaune empty. Wannan jinin aran da yake sauka yau da gobe na lalacewa, shi yake kawo wannan. Mace yawanci ta haura shekara 25 ba ta aure ba zuwa sama. Suka ce duk mata da macen da ta kai shekara 25 zuwa sama, 80% ɗinsu ana zargan musu abu guda biyu: imma tana da high tendency of having breast cancer, ko kuma tana da high tendency of having yeast. Yeast din shine wanda idan ya girma ya girma sai kuma ya kuma zama fibroid. Kuma muna gane kuwa? To da haka macen da take fama da wannan, suka ce idan tana yawan tafasa ganyen zaitun, tana shan shi ko da jarkanwa ciki tana sha, yana taimakawa wajen hana wannan abin haɓaka, yana hana shi girma sosai. Mun gane? Yana hana shi girma. Kuma sannan idan ta yi sa Allah ya taimaka mata, yana taimakawa wajen faffasa su, sai daga tana bleeding din jini, wani lokaci sukan fita. Allah ya sa mun gane. Sannan ga matan da suke fama da kansan mahaifa, kansan bakin mahaifa ko kansan gaba, ana iya gane mace na da kansan gaba shine duk lokacin da mijinta ta tara ita ga tana bleeding, ko kai a jikinka kaga jini, ko kuma ita bayan miji ya gama tara ta ba lokacin da ba komai ba, kuma ita ga jini na biyo mata baya. Wani lokaci haka kawai sai daga kawai ta barke da jini, ba jinin kuma ya sabawa sharuɗan jinin al'adarta, ya ta barke da jini. To wannan wani lokaci duka vaginal cancer ko uterine cancer ko uterus cancer duk yana haifar da irin wannan. Malamai suka ce idan har a baki yake, idan mace tana shafa man zaitun a wajen, da ikon Allah yana taimakawa wajen healing, zai sa wannan kansa ta mutu. Idan kuma ta samu rupture ko kuma ta samu tiya yagewa a gabanta, suka ce tana shafa man zaitun, da ikon Allah yana taimakawa wajen haɗe inda ya tsage. Sannan suka ce akwai wani lokaci da musamman a sanyi dan adam yana samun tsagewa a saman duwawunsa, saman dubura nan bayanka. Ya kake dariya? Ko kana yi ne? Oh, ko sai mun fita? Wani ma yana yi zai ce baya yi. Idan a saman duburan inda tsagin, inda matsagar mazaunan mutum suka fara, nan inda matsagar mazauna ya fara, ai daga bayan ka tukuna akwai inda matsagar ta fara ne. Wani lokaci a sanyi za a ga haka kawai daga nan zuwa ƙasa kaɗan kafin inda mutum yake bayan gari, wani lokaci akan samu tsagewa. Yawanci sanyi ne yake kawo shi, yawanci ana ya sanyi saboda suka ce ana ya sanyi ne saboda fata tana bushewa, kuma shi wannan wajen yana lungu ne. An gane? Tafiyar da kake da tsugunno da kake da waye, fata ta bushe saboda babu, ana sanyi, kaga fata tana bushewa ai. To wanda yasa wani lokaci ka samu wajen ya tsage. To tsagewar da yake yi, suka ce idan kana shafa man zaitun a wajen kwana ɗaya biyu, da ikon Allah yana warkewa, ko da yana jini ma kuwa, da ikon Allah ba zai daɗe ba zai warke. Sannan ana iya magance matsalar dishashewar fata kuma ga mata da suke fama da suke so su dinga glowing skin. Malamai suka ce mace an ba ta dama a wa mai shau fil hilya ko fil kisami gairi mubin. Suka ce babu laifi ga mace ta yi abin da zai inganta mata fata, zai gyara mata fata, zai sa fata ta yi kyawun gani, amma kar ya canza mata halittar fata wajen yin haske ko duhu, wani haramun ne, ya zama taghyir khalqillah. To da haka yanzu misali, ko da shower gel da muke wanka da shi, mun gane shi, abin da yake cikin dogon roba za ga mata suna dannawa suna wanka da shi. Ka duba mene abin da aka hada kai constituency mene, za ga akwai zuma, haka ne gugula, za ga akwai honey ba, akwai zai, za ga akwai olive a ciki. To wannan compound na zuma da zaitun din su ne suke taimakawa wajen kiyaye lafiyar fata. Duk wani abu da kaza an ce an ƙara calcium, an ƙara iron a ciki, an ƙara, duk ba a nan ƙaryar take ba. Asalin abin da yake aiki akan fatar ka wajen inganta maka fatar ka ta yi kyau, ta yi lafiya, idan da cututtuka a jiki ya mutu, shine wannan zumar da wannan zaitun ɗin kawai. An gane? Shi yasa idan muna karatu da mata nakan ba su shawara in ce musu kar suna kashe kuɗin su da yawa wajen siyan mai mai kaza, ba na bleaching ba, ya gyara fata yi waye. Ce su ga abubuwa masu sauƙi, malamai sun gaya mana yadda zaki. Mace na iya samun man simsim. Hadisi Ummu Salama yana cikin Muwatta Malik ma, ana samun man simsim. Simsim shine riɗi, kantu mara shido, kowa ya san shi ai. To yana da mai ai.
To ana samun man riɗi, man simsim kantu kenan, man sa a haɗa shi da man zaitun. Idan aka haɗa su a waje ɗaya, the same quantity, yawan su ya zama daidai daidai, da man riɗi da man simsim kenan da man zaitun daidai. A samu zuma a haɗa a ta da zuma a waje ɗaya. Idan mace za ta kwanta da daddare, ta ɗebi wannan abin da ta haɗa na man zaitun da man riɗi da zuma ta shafa a fuskarta. Ko da tana fama da ƙuraje, ta shafa a fuskarta. Ko kuma fuskar ta zama irin fuskar tsofiya, ko fuskar ta zama irin fuskar maza. Za ka samu akwai mace ga ta nan mace iya mace, amma fuskar ta irin ta maza. Na'am? Fuskar namiji ne zaka ga shi babu ruwansa da akwai wani buli-buli, akwai wani waye-waye, shi duk babu ruwansa. Matsalar yana da kuɗi, duk abin da yake fuskar shi mata ba za su gani ba. Kaga a baya suna cewa eh ba. Allah in dai kana da kuɗi ba, matan mu ne yanzu inda akwai kuɗi ba, fuskar ka ba buli-buli ba, idan gargada ne a wajen ba za su gani ba. Idan bom-bom ne aka yi wallahi duk ba za su gani ba. Za ka ji tana cewa ai duk duniya ba wanda ya kai shi kyau ai. Ba ki ga saurayin na ba? Very chill guy, very smart guy. Wata kuma ta kai shi, in ta ga ya zo da mota ya yi parking, ita ma munafuka. Daga ka sako za ta ganka wani ga kanan wani asha asa a gabara. Kai wani duku duku hakan nan baka da fasari ma. Kai amma gaskiya gayan naki ya haɗu. Kin ga motar da ya sako, kaga munafuka ba kai ne ka haɗu ba, motar ce ta haɗu. Ko muna ganewa? Ku ya haƙuri, muna karanta da su sa muka san halayensu da yawa da yawa. To nakan ba mata shawara, idan mace tana so ta samu smooth skin, duk wanda yake da mata ya haɗa mata ya gani, fuskar ta za ta yi smooth wallahi. Sannan idan dilke da mata suke yi, dilka ko dilki, wannan wanda ake da siga ko da ake da zuma ko wallahi ba sai mata ka ta yi dilke ba. Idan tana shafa wannan abin ta kwanta ta kwana, da safe idan ta haɗa zaitun da simsim da zuma ta haɗa a waje ɗaya ta shafa ta kwanta ta kwana, da safe idan ta tashi ta nemi ruwan ɗumi, shi kuma sharaɗinsa ba a wankewa da ruwan sanyi. An gane? Saboda wani lokaci tsautsi yana sa idan mace ta wanke da ruwan sanyi fata na iya tsagewa, shine illar shi kuma. Mun gane? Shi yasa ake so a samu ruwan ɗumi. Mace ta samu ruwan ɗumi da sabulu sai ta wanke. Wallahi idan ka taɓa fuskan matarka ko hannun matar ko jikin matarka, yadda ka san ta yi dilken na haka zaka ji. Idan ka ɗaura hannunka sai dai ka ji kawai na tafiya, ba wanda zai iya tare hannun naka ma. Very smooth zaka ji Allah. Ba sai mace ta yi dilke ko ta yi wani siga ko ta yi wani waye ta yi alawa ba. A wannan kadai it serves the purpose. Allah ya sa mun gane. Rubuta yake kashe da mata. Wata ran zai maka amfani. Ga masu fama da matsalan arthritis. Arthritis shine ciwon da yake fama da shi a gwiwa. Saboda matsalolin abin nan laka da idan girman mutum ya fara girma yake rasawa, ko kuma ya accident, ko kuma wani tsautsayi ya sa, ko wani canji da ya samu a jikinsa ya sa lakar da ke jikinsa ya zama ta yi kaɗan. An gane? Abu wani abu da Allah ya ajiye a gwiwa, haka Allah ya ajiye shi a nan. Ibn Qayyim da yake magana kan da Allah ke halittan yaro, ya ce tun farkon halittar ka Ubangiji yake diga abin a wajen haka, amma zai zauna a cikin kashinka har ka mutu. Daga lokacin da ya zama ya kare shine sai ya ga mutum idan yana tafiya zaka ji gwiwarsa kamar za ta fashe. Mu gane, banda mai matsalan uric acid, ba matsalan arthritis na ce. Idan mutum na fama da wannan matsalar, da ikon Allah yana fama da matsalar arthritis, suka ce yana samun man zaitun, yana yawan sha sosai, da ikon Allah yana samun wannan pain, wannan raɗin da ke damunsa saboda sanadiyan wannan arthritis da yake damunsa a kafa. Mu ji hadisi na gaba. حدثنا السنجي وهو أبو داود سليمان بن معبد السنجي قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه ولم يذكر فيه عن عمر. حديث نقبة. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك قال أنس yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yujibu dubba'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa yana son kabewa, shine dubba, pumpkin, kabewa. Eh, manzala yana son kabewa sosai. Audu iya lahu faja'altu atatabba'uhu fa adahu bayna yadayhi. Yace wani lokaci ma ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kawo masa abinci, sai.
Sai zama ina bibiyar inda naga akwai kabewa akan abincin, sai in dinga ɗauka ina tarawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lima a'lamu annahu yuhibbuhu, saboda yanayin yadda na san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na san kabewa. Kabewa da muka sani yanzu ka galibi kuma ba a ma girki da ita ba. Kabewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam san kabewa, saboda malamai suka ce idan mutum ya fi amfani da kabewa tana ƙara masa kaifin ƙwaƙwalwa. Kaifin ƙwaƙwalwa ba, ƙwaƙwalwa ka zama tana da kaifi, har da ka zama tana da kyau. Idan kana amfani da kabewa yana taimakawa wajen samun kaifin ƙwaƙwalwa. Sannan kuma yana daidaita cikin mutum. Wani lokaci zaka tashi kawai ka ji cikin ka kamar an jera maka itace, ko kamar an zuba maka duwatsu a ciki, ka ji cikin gaba ɗaya makale, cikin ya wani kamar an sa ma itace. Kun gane wasa na ba? Zaka cikin ka ya wani cushewa kamar an jera maka itace ko an zuba maka duwatsu a ciki. To da ikon Allah, idan ka samu kabewa, in dai kana amfani da kabewa ko abinci ka ci mai kabewa, da ikon Allah zaka ga matsalar ta warware. Sannan idan mutum yana fama da gudawa ko ciwon ciki mai tsanani, ciwon ciki ya dame ka, ko kuma kana ta gudawa ya tsayawa, malamai suka ce akwai hanyoyi guda biyu a home remedy da malamai suka yi recommending cewa yana tsaye da gudawa da wuri, kuma sannan yana taimakawa wajen magance matsalar ciwon ciki da wuri. Hanyar farko, ana iya samun tumatir, tumatir da ka sani namun nan, a yanka shi, a sami mai ruwa, sai a matse iya ruwan. Idan aka matse iya ruwan, kamar tumatir biyu ko uku, a samu dai ruwan ya zama ya kai kamar kwatan kofi ko rabin kofi, sai a danki gishiri haka, gishiri sai a zuba cikin tumatir din, a daura shi a wuta. Idan aka daura a wuta, ba zafi zai yi ba, kawai ɗumi za a bar shi. Daga yayi ɗumi yadda zaka iya sha, kawai kwankwaɗe, ka kwankwaɗe. Wallahi azim, duk ciwon cikin da ke damun ka, da ikon Allah in dai ka sha, da ikon Allah ana samun lafiya, zaka ciwon cikin ya barka. Idan gudawa kake yi minti minti, ka je ban gida fa tsu, ka tsorata duk mutanen gidanka, in dai ka sha tumatir yana riƙe ciki. Hanya ta fari. Hanya ta biyu, ana iya samun ƴaƴan kabewa. A tana da ƴaƴa cikin tayi, zaka na ganin su kaman wani abu da ake miya da shi nan, agusi. Ƴaƴan kabewa aka ana busar da shi a inuwa, ana daka shi ya zama gari. Idan aka daka shi, ana samun teaspoon, a tafasa a ruwa kofi 2, a zuba masa zuma. Duk ciwon cikin da ke damun ka, da ikon Allah in dai ka sha shi so ɗaya so biyu, Allah ciwon cikin zai warke. In gudawa kake man, Allah da za ta tsaya da ikon Allah. Wannan wani abu ne da malamai sun tabbatar da yana magance matsalar ciwon ciki da kuma yawan gudawa. To shi yasa malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na ci saboda yana daidaita ciki. Da haka ba za ka samu matsalar wani yawan cushewan ciki, kumburin ciki, waye din ciki mai in Allah yadda duk matsalar kumburi da waye, in mutum yana amfani da kabewa zai zama yana samun sauƙi. Wannan yake tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai tawadu, idan zai ci abinci yana cin abinci tare da sahabbansa. Kaga shi sa Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi cin abinci, bari yaro Anas ya gashi yaro ne, amma ya ce zan dinga a faranti ɗaya muke ci abinci tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sai na son kabewa, sai dinga ɗaukan kabewa a duk inda take ina ajiye masa a gaban sa. Wannan yasa malamai suka cire wata ka'ida cewa dukkan mutumin da za ku ci abinci da shi sai ya gaya maka ko ka san ya yadda da ka ɗauki abin gabansa, suka ce wannan yana halatta. Misali, kai da babanka kuna cin abinci, to sai zama da aka tashi zuba miya an zubo nama da yawa a gabanka. A ƙa'ida musulunci shine babanka musulunci ba shi dama ya tsallako da hannunsa ya ɗauki naman gabanka ba, a yadda da wannan ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wa kul mimma yalika, ka ci abin da yake gabanka. To amma idan yanzu baba ya san ɗan shi ba zai ji komai ba dan ya kai hannu ya ɗauki nama a gabansa, to musulunci ya ba shi dama. Amma idan baban ya kawo hannu su ɗaya, yaron ya shiru, ya kawo hannu na biyu, yaron ɗan kai ya kalle shi, to baban ya bari. Dan ya kawo na uku zai kama hannu ya ce baba a biyu. Annabi ya ce kulmin ma ya lika, ka kai a samu ɓaci rai, to uba sai ya bari. An gane? Amma idan ka san baba zai yadda kuma mutum zai yadda, babu laifi, ya halatta. Sannan idan za a ci abinci, ana so a ci da jama'a, saboda tarin cin abinci jama'a akwai albarka cikin sa. حديث نقبة: حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حفص بن غياث عن إسماعيل بن أبي خالد عن حكيم بن جابر عن أبيه قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم. جابر شيني جابر بن طارق Ana masa kunya da Abi Tariq. Yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai dai ba a san shi da hadisai da yawa ba. Wasu malamai ma suna ga shi Jabir ibn Tariq din kwata kwata wannan hadisin ne kadai yake da shi ma a duniya. Wasu malamai suna ganin suna da wannan fahimtar. Sannan asalin sunansa ana masa kunya da Abu Khalid, sunan shi kuma shine Sa'ad. Yake cewa da kaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fara'aitu indahu dubba'an, sai na ga a gaban Annabi ganan kabewa yuqadda'u, ana yayyanka kabewa a gaban manzo Allah, ana ta yayyanka masa kabewa gunduwa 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 ɗanya. Fa qultu ma haza, sai na ce ya manzo Allah, ya na ga kabewa a gaban ka ana ta yin gunduwa gunduwa da ita? Qala, sai manzo Allah ya ce nukaththir bihi ta'amana, ai muna sa ta abincin mu ne dan abincin mu ya ƙara auki. Shi yasa kake ganin yawanci ga ana siyan kabewa to biki za a yi, suna za a yi, aure za a yi. Idan aka zuba ta a miya, sai ga ta ƙara miyar auki. Shi yasa manzo Allah ya ce nukaththir bihi ta'amana, muna ƙara abincin mu auki ne da ita. Da wannan malamai suka ce babu laifi kenan idan akwai wani abin da za ka yi dan abinci ya yalwata gare ku, ko da abincin bai kai ba, amma akwai wani abin da za a yi amfani da shi yanzu ya yalwatar da abinci, wannan babu laifi, musulunci ya ba da dama. Gashi nan sha kai ɗaya kai, amma ya wadaci mutane da inda ba dan an sa kabewar ba da ba zai wadata, babu laifi ana iya yin wannan. Sannan kuma babu laifi wanda yake nuna mana rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tana da sauƙi. Ka duba da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi dai kabewa ci, abinda kana ganin ba za ka iya ci ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayyanka ta ake sa abinci da a samu saukin abinci, abincin yayi yawa. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك يقول، أنس yake cewa inna qayyadan da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sana'ahu, wani tela shine qayyad, wani tela ya gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, na shirya maka abinci, ina so ka zo mu ci wannan abincin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba girman kai. Yanzu kaman kai ne a kwance da kake bashi ɗinkin kayan yaranka, ka zo wuce da motar ka sai kai dala dan tsaya alaji, ga ka mai kuɗi, sai ce wallahi dama mun dan shirya abinci ne a gidanmu, shi yasa kuma kai nake so da Allah mu je mu ci wannan abincin da kai. Babu laifi ka ce to alhamdulillah, bismillah, bari in gyara fakin. Sai ka gyara fakin, sai ku shiga gidan tela, sai ya kawo abincin. A'a, biskin hatsi Allah ya ba su dama da mai kuka suka yi. Mai matsala? Eh, babu ai. Sai ka wanke hannunka koda ba ci marka ba ne, ka ci koda ba kuma ka dinga ci kana kai masha Allah, tuwon nan yayi daɗi. Dama haka tuwon hatsin kai tuwon nan yayi daɗi. Ai ba dan bai jima na ci abinci ba da ni kadai zaka warto wannan cinye, ka dan masa ta dabara dan ya ji daɗi a ransa, ka dan cire. Sai ka ce sabi jima ba na ci abinci wallahi, gashi ciki na kuma a koshe ki, amma duk da haka ne gaskiya inda da hali a dan samu wani dan leda mana ko dan kwana dan zuba mun je da shi gidan iyali na ta gani. Kamar yadda zai yi farin ciki cewa yayi dan kai kuma kayi alfahari da shi. Amma kada ka ce kai nisa an gani zaka ce wani je gidan kan ci abinci, babu wannan, ba a so a musulunci. Da saboda duk darajar ka ba kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk girman ka, duk mulkin ka, duk wadatar ka, duk arzikin ka, a bayan Annabi kake. Amma Annabi gashi tela ya gayyace shi, ya shirya wa Annabi abinci, ya kira Annabi, Annabi kuma ya je ya zauna. Qala Anas, Anas ya fa zahabtu ma rasul, Annabi yake cewa ya Anas, zo ka raka ni, tela ya gayyace mu cin abinci gidan shi. Annabi ba girman kai, wallahi ya tashi ya kira su Anas, aka je gidan tela aka zauna, tela ya kawo abinci. Ila zalika ta'am, zuwa ga wannan abinci da aka shirya masa. Fa qarraba ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min kubzan min sha'ir. Kawai sai maga an kawo plate, a cikin sa akwai biredin da aka shi daga sha'iri aka aji. Wa miraqan, sai aka kawo wata miya. Fihi dubba'an, a cikin wannan miyar an yayyanka abin nan pumpkin, an yayyanka kabewa kanana kanana. Wa qadid, a gefe kuma ga wani jirgin nama. Musan jirgin nama? Baba ne nan ma zai san shi. Baba jirgi, ka san jirgi ai. Jirgi, me sunan shi? Sharmut. Da wani yare? Oh, na'am. Eh, sharmut. Abubakar Siddiq shi taken ba da ake masa kenan, dan mai jirgi. Eh, mutanen da akwai ta dabara da suke wa nama. Idan ana so a yi preserving nama, saboda ba su da firiji, ba su da kaga ne, sai su yanka naman fale-fale kamar naman masu tsire. Sai a samu kan zana ko shimfiɗa sai a shanye naman, sai sha rana sai ya bushe, zaka je na wari. To amma yanzu wannan naman zai iya yin shekara ana amfani da shi, ba zai tsutsa ba, ba zai ɗoyi ba, ya riga ruwan cikin shi gaba ɗaya rana ta riga ta ƙona.
Da haka zai zama yadda ka san kilishi, haka zai zama jirgi. To idan za a yi miya da shi, kawai sai a samu ruwan zafi a jefa shi a ciki, kawai sai dawo nama. Daga ya dawo nama, kawai sai a zuba shi a miya. Na?
Yace akwai yare ya gaya mai ce sai ya
O, da yare ya faɗa ma baba ma kun gane naman ba. To wannan nama aka manzo Allah sallallahu alaihi da wannan jirgin. Annabi ba girman kai, gashi naman ya daɗe a ajiye, yana dan wannan waruwarin, amma akwai da kuma sun fi son sa. Akwai manya, musamman manyan mutane ba, sun fi son irin wannan naman ma. Akwai wanda idan aka yi layi a gidan shi, na san shi, ya rasu bawan Allah, idan aka yi zai ce jila a ajiye masa, kar kowa ya taba, sai ta kusa shekara yake ci. Za a shanye jelar ta bushe sai ta kusa shekara kuma sannan.